Kuma ban zauna ba kan ci gaba da ganin Allah ya riga ya, Allah ya bani iko na cika wannan alƙawari da na yi.
Wato album ɗin naka guda biyu ne kenan?
Na'am, guda biyu ne, eh.
To ina za a ce wannan album ɗin da aka yi karkata wajen waƙoƙi na faɗa da kar a ce ban fito da abubuwan da ba su zo ba, wajen waƙoƙi da soyayya kai da suka fi shura ko kuma faɗakarwa ko kuma yayi?
To ai duka a duba da yanayin yadda rayuwar ta zama da canje-canje da muka gani a cikin wannan lokaci, to babu inda ba a taɓa ba na soyayyar da kuma faɗakarwar domin jan hankalin mutane a gane ina rayuwa ta dosa. To kowane ɓangare sauƙi ba. So dai za mu iya ƙoƙarinmu, abin da Allah ya nufa mu kiyaye za mu kiyaye mu ɗauki matakin, wanda kuma Allah bai nufa ba shikenan sai iya mana saƙon dai muke so mu miƙa ga mutane su ji abin da suka daɗe suna jira su ji daga gare mu. Insha Allah.
A wannan lokacin za a iya cewa ka bar mutane cikin duhu ba kamar yadda ka saba barin su cikin haske ba. Ma'ana kusan dukkan shekarar da za ka fitar da album, a tallar album na shekarar da ta gabata, mutane ko in ce a tallar album sabo a cikinsa kana faɗin wanda za ka fitar a gaba, amma har yanzu mutane za su iya cewa wannan ba su san ma sunayensu ba.
To eh, dama.